Hello guys, if this is the first time for you to attend to this channel, please kindly subscribe and share and press the like button for you to be notified if I drop a new brand video. Please, this video, watch it to the end, follow us and see what is going on the video, so that do not skip the video so that you can see what start from the beginning to the end. Kindly subscribe. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi amfani ko yadda ake amfani da Google Authenticator. Da farko za ku fara shiga Play Store, ku yi searching na app ɗin Google Authenticator, sannan ku yi installing nashi.
Kana rubuta Google Authenticator, kana rubutawa za a gan shi kamar haka.
Idan kun zo wannan matakin, za ku danna inda aka sanya "Get started".
Get start, ga get start ansa.
Sannan ku yi sign up da email ɗinku. Abin lura a nan shine, wanda ya san email ɗinsa sun haura ƙwara ɗaya a wayar shi, to ya tabbatar dai in ya tashi sign up ɗin ya shaida wanne ne zai yi sign up da shi, ma'ana zai yi linking nashi da Google Authenticator ɗin. Sannan ku yi sign up da email ɗin da kuka san cewa kun yarda da tsaron email ɗin. A wannan gabar kuma zan ba mu shawara cewa idan kun kammala wannan bidiyo, ku duba comment section na wannan bidiyo, akwai videos da muka za mu sanya muku link nasu wanda za ku kalle su, wanda bisa al'amari na tsaro na password da makamantansu, insha Allah bidiyon za ku fa'idanta da su. Bayan kun zo wannan matakin, shikenan, alhamdulillah, kun kammala sign up a Google Authenticator. Yanzu saura yadda za ku iya amfani da shi Google Authenticator din. Da farko, duk sanda wani application za su buƙaci ku yi connecting ko kuma ku yi authentication da Google Authenticator, to kafin su yi wannan za su ba ku waɗansu turakutsan harfa ne kamar address, lambobi ne da kuma alphabet da kuma harfa a cakuɗe, waɗanda da su ne za ku iya shigowa Google Authenticator ɗin, sannan ku yi connecting nasu. Bayan harfa kuma za su ba ku QR code again, wasu sukan ba da guda biyu, wasu kuma guda ɗaya. Shi ma wannan QR code ɗin za ku yi amfani da shi wajen authentication ko kuma na ce linking da Google Authenticator naku. Yanzu bari mu yi misali da wani app mai suna Uprock. Mu gwada yadda za a iya connecting na Uprock da kuma Google Authenticator.
Sai ka zo Uprock, gashi kamar haka, ka shiga.
Da farko, bayan kun shigo Uprock ɗinku, za ku lalubi daidai gurin da suka yi magana akan authentication na Google Authenticator.
Kenan sai ka je daidai wurin setting ɗin ka sa.
Daidai nan gurin kenan, sai ku taɓa shi.
Sai ka taɓa.
Idan kuka lura, sun ba da wasu keys kamar address ga su, sannan kuma sun ba da QR code, wanda duka da su za a iya amfani wajen linking Google Authenticator. Da haka kowanne za mu iya amfani da shi. Yanzu me za mu fara yi kenan? Shine za mu fara kwafar waɗannan keys ɗin, tunda da su muke son amfani, sai mu je mu shiga Google Authenticator ɗinmu. Sai dai kafin mu tafi Google Authenticator, ku kalli nan gurin. Idan kuka lura, babu komai a cikin gidan. Kenan me ake da buƙatar mu sanya? Sun ce suna buƙatar a sanya passcode a gun. Sai dai abin tambaya, ina za mu samu waɗannan passcode ɗin? Amsa. Ku biyo ni, za ku ga inda za mu ɗauko waɗannan passcode ɗin. Yanzu kai tsaye za mu nufi Google Authenticator ne. Bayan kun shigo, ku taɓa wannan button ɗin ko kuma ku taɓa wannan icon ɗin. Yanzu da ke waɗannan turagutsan harfan keys, don haka za mu zaɓi "Enter a setup key". Sai dai da a ce wannan QR code kuma muka ɗauko hoton shi, to za mu zaɓi scan QR code ne. Sai mu ɗaura QR code ɗin a wata waya, sai mu yi scanning na hoton. Da haka yanzu dai za mu taɓa danna nan gurin. Gidan farko suna so ne ku rubuta sunan app ɗin da kuke so za ku yi linking nashi da Google Authenticator. Tunda yanzu Uprock ne za mu yi linking da shi, don haka za mu rubuta sunan shi, domin idan mun tashi dawowa mu shaida mu gane cewa da Uprock ne muka yi linking, saboda za mu zo rinka ɗaukar code. Duba da cewa akwai application ɗin da za ku buƙaci nan gaba ku rinka linking, to da haka ku rinka sanya sunan da za ku bambance kowane app ɗin da kuka yi linking. Saboda in kun tashi zuwa ɗaukar code ɗin da za su baku, za ku iya gane cewa na wani app kuka ɗauka.
Da muka yi, sai mu zo nan wurin.
Kenan misali inda da OKX za ku yi linking, in kun zo sai ku rubuta OKX don ku gane cewa wannan linking ɗin na OKX ne. Yanzu dai za mu sanya Uprock. A nan gurin kuma za mu yi pasting na wannan key ɗin da muka yi copy, sannan sai mu danna add. Shikenan, alhamdulillah, kun yi connecting na Uprock da kuma Google Authenticator. Da haka idan kuka lura, za ku ga wasu lambobi code kwara shida sun bamu.
Sannan a gefe kuma za ku ga wani kamar cycle nan a cike yake, amma yana ta raguwa. Hakan yana nufin cewa 'yan sakanni ne aka bamu wannan code ɗin, ma'ana zai iya zama valid, zai yi amfani kenan. Idan sakonnin suka ƙare, cikin 'yan wannan sakonnin kafin abin ya gama zagayawa, in za ka amfani da code ɗin, za ka sauri ka copy ɗin shi, sannan ka koma ka yi amfani da shi a inda ake so. Kenan idan sakonnin suka kammala zagayawa baka je ka yi amfani da shi ba, to hakan yana nufin cewa code ɗin ya yi expire, sai ka jira wani sabo ya bayyana. Wanda idan ba ku manta ba, a ɗazu lokacin da muka baro Upwork, akwai wani gida da suka ce mana za mu buƙaci mu sanya passcode a gun. To waɗannan code ɗin su ne za mu kwafi yanzu mu je mu sanya a gurin. Da haka yanzu sai mu kwafi ɗin wannan code ɗin, mu koma Upwork ɗinmu, sai mu yi pasting nashi a inda suka buƙata kamar haka. Shikenan, sai mu danna confirm. Alhamdulillah, mun kammala connecting na Upwork da kuma Google Authenticator ɗinmu. Za ka ko ba Upwork ba, duk sauran application ko kuma exchange da aka buƙaci za ku yi authentication na Google Authenticator, to wannan shine matakin da za ku bi domin connecting.